Aya ta 6, yaqulu Allah ta'ala: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizi. Wannan aya ita ma malamai sun kafa hujja da ita akan cewa tana nuni akan cewa sunna wahayi ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa tadullu bi wuduhin shadidin ala anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama la yaqulu shay'an fi ma yattasilu bid-din, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin komai na addini in dai abin yana da alaka da addini, to annabi sallallahu alaihi wasallama baya magana a kansa illa bi wahyin yuha ilaihi bihi, sai da wahayi da ake masa wahayinsa. Wa kadhalika la yaf'alu, haka nan baya aikata wani abu sai da wahayi daga Allah. Fa innal qawla a'ammu min al-fi'li, domin ko qauli tunda aka ce walau taqawwala, to da qauli da fi'ili sun shiga cikin taqawwala, domin taqawwala ma'ana shine iddi'ai, ka ce an ce ba a ce ba, ka aikata ka dangana zuwa ga wani ka ce ya ce a yi bayan bai ce a yi ba. Don haka ƙauli a nan ya ƙunshi ƙauli da fi'ili. Don haka walau annar rasul sallallahu alaihi wasallam qala shay'an fi din, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu na addini, lam yuhi Allah ta'ala bihi ilayhi, wanda Allah bai masa wahayinsa ba, la ahlakahu Allah, da Allah ya halaka shi, wa hashahu, Allah ya kiyaye shi, Allah ya tsare shi daga ya faɗi ƙarya ga Allah. Don haka ashe tunda Allah bai masa wannan uƙubar ba har ya bar duniya, ashe kenan lam yataqawwal ala Allah. Wa min dhimni ma qala laysa kullu ma qala min alquran, inna ma qala ashiya ukhra, kuma ya faɗi abubuwa da yawa na addini wanda ba a cikin alqur'ani suke ba. Ko ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, kamar da kullun ina faɗin wannan, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da qur'ani, shin zuwa yayi kawai sai ya mika alqur'anin sai ya juya bakinsa shiru bai ce wa mutane komai ba? Ai ba mai faɗin wannan ko? Ashe me ya faɗa da ya kawo alqur'ani ya kuma yi bayani, ya yi sharhi mujmal, ya yi tafsiri, ya yi takhsisi, ya yi taqyidi, sannan kuma ya yi insha'in hukunci, kamar da muka yi magana dai akan wannan. Duka an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma ba mu ji wata ko wani labari cewa Allah Maɗaukaki ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uquba, kuma uquba irin wannan da Allah ya faɗa na qat'il watin, na halaka ne fa. Ba mu ji Allah maɗauki ya halaka manzansa saboda ya yi masa ƙarya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi wa Allah ƙarya ba. Kuma sannan a cikin maganganun da ya faɗa a rayuwarsa, ai ba iya ƙur'ani ya faɗa ba, ya faɗi wasu abubuwan ko bai faɗa ba? To wannan abin da ya faɗa ashe ba ƙarya yayi wa Allah ba, ashe addini ne su ma, tunda ku addini ne ashe duka daga Allah suke. Ashe kenan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa wahayi ne daga Allah. Hujja ta sauka? An fahimce ta? Tayyib. Wannan kenan. Duk dai saboda lokaci. A wai lokacin yayi? To ai ayoyin ma ba mu kare na wannan group din guda ɗayan ba mu kare su ba. Ballantana mu shiga gungun na biyu. Saura minti nawa? 5? To bari mu gani. To ta 7. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. سورة الأعراف آية 157. Wannan aya ita ma ta dangana al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Ko sai ai ba sai mun fassara ba ko? A fassara? Ba sai an fassara ba, duk ɗaliban ilimi sun san wannan ayar. Me Allah ya ce? Allah maɗaukake ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, waɗannan da suke bin manzan nan, annabin nan wanda da bai san karatu da rubutu ba, Allah ya saukar masa da alƙur'ani. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, wanda suke samun shi a rubuce, sunansa yana nan a cikin attaura da a cikin al'injila. Haka duk wanda ya ce maka babu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin attaura da injila, Ya ƙaryata Alƙur'ani, sai dai ya ce ya buɗe ta yanzu bai gani ba, amma lalle Allah maɗauki ya saukar a Attaurar da ya baiwa Annabi Musa akwai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki, a Injilar da aka saukar wa Annabi Isa tabbas akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta, tunda gashi ya faɗa mana. Ko nan zancen ba haka yake ba? To kar mu shiga cikin wani zancen kuma da zai cinye mana ɗan guntun lokaci. Ya ce ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari, yana umartar su da aikin alheri, yana hana su mummunan aiki. Wa yuhillu, daga ahalla yuhillu, wa yuhillu lahum at-tayyibati, kuma yana halatta musu abubuwa masu tsarki daɗaɗa. Wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, kuma yana haramta musu abubuwa marasa daɗi ko masu ƙazanta. Wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, yana kuma wato sauke musu wahalhalunsu da kuma abin nan kunkumi ko kukumi da aka sanya musu a wuya, ma'ana wahalhalu da aka sanya musu a addini. Nan ana magana ne da Ahlul kitabi, makaranta Attaura da Injila. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sauƙaƙa musu addinin nan nasu mai wahala, abin da aka saukar musu wanda yake akwai wahala a cikin yinsa, Allah maɗauki ya aiko manzon Allah suna ya sauƙaƙa musu. Yuhillu kuma yuharrimu. To nan shine zancen, an dangana masa halattawa, an dangana masa haramtawa duka, kuma ba dukkan abin da ya halatta ya haramta za ka same shi a cikin Alkur'ani ba. Ya haramta a hadithai ko bai haramta ba? Ya halatta wasu abubuwan a hadithai ko bai halatta ba? Ya halatta. Tunda ku Allah ya faɗi wannan, ashe kenan wannan ya nuna duk abin da ya halatta da abin da ya haramta da umarninsa bil ma'rufi da haninsa anil munkar duk yana cikin abin da Allah Maɗaukaki ya ce ya yi. Don haka maganganunsa na umarni da hani da amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar da halattawa da haramtawa duka menene su? Wahayi ne. Sawa'un kanat maktubatan fil Qur'an am laysat maktubatan fil Qur'an, bal ruwiyat anhu sallallahu alaihi wasallam fi ahadithihi. Kun gane wannan? Shi ma akwai magana, ita ma nan na tsallake ta saboda iya dai mu tsaya nan saboda lokacin. Aya ta 8 ita ma tana kusa da wannan, dole mu tsaya akan wannan. In Allah maɗauki ya kai mu zama na gaba, za mu ɗora akan waɗannan insha Allah, sai mun gama waɗannan abubuwan a hankali. Dan maƙasudi na wannan muhadara ba kawai sunanta lecture a tashi a bari ba, ko ka kawo ayoyi, ka kawo fahimtar malamai akan waɗannan ayoyin da suke ƙarfafar maganar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman ta abin da ya shafi ta'asili. Ba raddi muke ba yanzu kawai, muna magana ne yanzu kawai akan ta'asilin asalin kai musulmi da ka yadda da Qur'ani da sunna din, yaya sunna take a matsayinka a zuciyarka, wato matsayinta kuma a zuciyarka, ya kamata ka fahimce ta. To wannan shine matakin mu na farko kafin mu je kan suwaye masu inkarin sunna, kuma me ya shigo har su, menene raddin da malamai suka yi musu. Allah ƙara mana ilimi. Za mu tsaya nan dole saboda ƙurewar lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.